Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 36. Haka ta yi ta maimaita masa bayananta har wajen sau uku, shi bai ma dube ta ba, bare ya amsa. She become so cold and scared of him. Duk sai ta rasa me ke mata daɗi. Ranta ya dagule ya ɓaci saboda gajiya da bacci da ke cin gangan jikinta. Sanda ta ji wani ruwa mai gishiri-gishiri na bin lambanta, kafin ta san hawaye ne ma suka sauko mata masu zafi. Nan ta yi sauri ta goge, sai ta gama daɗa tultulowa suke yi. Haka kawai ta ji ta kasa haƙuri, bacci sai galabaitar da idanuwanta yake, tana ƙoƙarin cijewa. Gashi ba ta da ikon yin wani rashin kunya ko magana da ƙarfi, duba da yanda ya basar da existence ɗinta kamar ba ma shi ne akwai abu mai rai a kusa da shi ba. Da shirin sanda ya sa zuciyarta ya azabtu, shekarta ma a saɗaɗe take jan su, don kar ma ya ji ta ya harzuka shi ya ce zai mata wani abu. Haka ta ci kneeling ɗinta har na rabin awa a gabansa riƙe da fefofin. Idanunta suka yi ja, duk sun gaji da fidda ruwa, don kansu suka bushe. Bacci ya dame ta sosai don ta gaji sosai. Wani bin shiru take yi don ba ta san me za ta ce masa ba ma kuma. Shiru shiru tana kneeling har ta yi bacci mai nauyi a haka da fefa ɗin a hannunta. Kafin ya kwanta ya fi awa guda yana kallon fuskarta cikin rasa a ina ya taɓa ganin ta. Shi dai ji yake yi kamar ma ya santa a wani waje. Can da asbahi sanyin AC ya wani buso fatar jikinta. A take ta farka a gigice ganin inda ta kwana. Ta sha mugun mamakin ganin shi a zaune akan sallaya farakat ɗin jallabiyarsa a jikin shi ta masa kyau ƙwarai ba na wasa ba. Cikin rudani ta ɗaga kai sama ta kalli agogo, ta ga har ƙarfe 5:30 ya ɗan kauce ma. Garin miƙewa tsaye cikin gigitaccen yanayinta, ta ji ta yi wani tumbul, tuni ta silale ta faɗa tim a ƙasa, ta buga kafarta da durowa gefen gadonsa. It hurt really bad. A take wajen ya tsinta ya tsince da jini, har bata sanya aka yi kalmar "Osh" ya yi escaping bakinta ba. Gabaki ɗaya ta ji ta a kiɗime, duk ta tsorata da yanayin da take cikin. Da ta ga dai baya da niyyar kallonta ko yin magana, sai kawai ta tattara kanta cikin sanyin jiki ta tashi ta bar masa ɗakinsa da tarkacen papers ɗin. Da take fitan ma hankalinta san ba a kwance ba, duk ta kiɗime. Ta ɗauka zai daka mata tsawa cewa ta kwana masa a tsakar ɗaki, ko ya ce ta fita wajen ba tare da ko ya ce ta fita waje ba tare da ta tambaye shi ba. Amma shiru, bai ce mata uffan ba har ta rufe masa ƙofar ta bar side ɗin. Tsaban damuwa da gajiya, sallah kawai ta bata kuma hutawa ba. Ta dawo side ɗin shi normal aikin ta a kicin, ta shashshare ko ina, ta kai masa spearmint ɗin, sai ta samu har ya fita motsa jiki. Nan ta ɗan gyaggyara mashi gado kafin dai ya shigo, ta kimtsa ko ina ta yi waje. Can ta wuce dining tana jiran dawowarsa. Ko minti 20 ba ta yi a wajen ba sai gashi ya taho, fuskarsa normal, yana daddana wayarsa. Wayar san ya cusa aljihu, sannan ya ja kujeran dining ya zauna a ƙasaitance. Tana shiru a gefe, ta bi shi da kallon ƙasar idanu. A ranta ta ce bata ga alamar tausayawa ba a idan gayan nan ba. Zama yayi a gaban abincin yau kam ma bai bari ta zuba mashi kamar sarki ba, shi yayi aikinsa da kansa, ya zuba abincin da yawa, ko dan jan aji da rigimar bai yi ba. Dan jan aji da rigimar nan bai ba, ya shiga ci baya ko kallon inda ta tsaya. Wani shiru ta yi a wajen guda gim kamar wata gunki. Kare masa kallo kawai take yi a sace, har sanda wani ɗan ƙaramin voiceless coat ya tona mata asiri. Ya juya ya balla mata harara a hantare ya ce, "Get lost." Ta yi sauri ta bar wajen. Hakan ya bata damar haɗa mashi ruwan wanka. Kafin ta dawo ta samu ya gama ciye-ciyensa har ya bar wajen. Bayan ta tattara ta kimtsa komai, she have to wait again domin ta bashi tarkacen takardunsa. A kirjinta ta rungume su kamar wata tsohuwar headmistress ɗan ƙauye can. Ta je har bakin ƙofar ɗakin shi.
Ta yi knocking at least 10 minutes tana tsaye kafin ya ce ta shigo. Ta samu har ya ci uban wanka ya shirya. He is all dressed in casual, wasu cute Dickens and Jones collection rigan ja sosai, an rubuta "Gifted" a gabanta, da bakar wandonsa mai laushi, ya yi matuƙar kyau, yana zuba uban kamshin turare. Gaishe shi ta sake yi kafin ta rusuna, don ta san ba ma amsa ta zai yi ba. Cike da jarumta da natsuwa ta fara magana a taƙaice ba tare da ta yi bare baki ba. Ta ce, "Sir, don Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru jiya. Ga sunan na kawo kamar yadda ka ce." Sai ta ɗan yi shiru don sosai jikinta yakan yi sanyi a zuciyarta sai ya karye ganin ko ɗaga ido ya dubi inda take baya iya yi bare ya amsa ta. Asali ma idanun shi ya kai kan system ɗin shi da ke kunne kamar shi kaɗai ne a gaban shi. As usual, babu alamar rahama ko sauƙi a tattare da shi. A haka ta daɗa taro courage nata ta ce, "Na zo na nuna maka original papers ɗin ne. Please, may I drop it on your table?" Nan ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗago kansa ya yi mata wata wulaƙantaccen kallon da ya sa ta ta yi saurin jin haushin kanta na takurawa wajen masa bayanai. Da wuri ta sauke kanta ƙasa a saɗaɗe tana jiran jin me zai ce mata. A hankali ya yi magana kamar kalmomin suna fitowa kamar mai jin ƙyashin fitar da su. "Incinerate it." Yana furta hakan ya ɗauke kansa ya daɗa tamke fuskarsa kamar ba shi ya magana ba. Bata san sadda zuciyarta ta furta "Incinerate what?" A hujjajanta ta ɗauko fararen idanunta ta kalle shi, sai ta ga kamar ma ba shi ya yi mata magana ba. Wani sa kai yayi akan system ɗinsa yana danne-danne, zaka rantse da Allah da wani abun daban yake magana ba da ita Zaira ba. Duk da dama ta san baya son yin magana akai-akai, but she have to ask him again. Ta ce, "Excuse me sir, sir, ka ce na ƙona su duka." Kamar banza tana ihun mutuwa. Ina ma ta samu lokacin sake ɗago kan shi ma bare har ta ji kamar za ta sami fitowar wata kalmar a bakin shi. A take ta ji gabanta ya amsa ras, ranta ya dagula ɓaci. She was like, "What the hell? Gayan nan ya san ba amfani da su zai sake yi ba, shine yasa na yi ta yawo da su a ƙirji tun jiya ina masa magiya kamar wata mahaukaciya." Ji ta kamar ta yi masa tsaki, miƙewa tsaye ta cikin azama ita ma, ko sake kallon shi ba ta yi ba, ta ja takardun ta yi waje da su. Bayan ta kona su kaf ɗakinta, ta koma ta zube kan gado, duk abin duniya ya dame ta, tana ta ɓanɓami a ranta. Ta tsani a wulaƙanta ta, don haka wasu ruɗaɗɗen hawayen takaici ne suka shiga sako mata sadda zuciyarta ya yi sanyi har ta samu sauƙi a cikin ranta sannan ta natsu. Wani gyangyaɗi ne ya so sace ta jim kaɗan ƙarar buɗe ƙofa ya kuma firgitar da ita. Bingil ta gani ta wani banko ƙofar, ga wani asararren habit irin taunar cingam cakat-cakat da ta samu kamar wata baƙar karuwa. "Ki fito mu je, ana kiranki." Zaira ta mata kallon tara saura kwata tana kaɗa kafafunta a masife, don sosai take danne zuciyarta akan Bingil da can ta yi niyyar shaƙe mata wuya ne har sai ta gaya mata wanda ya zuba mata manja akan papers ɗinta jiya. "To sai ki ta zama, dama Mr. Con ne ya ce ki je, yana son ganin ki. Tunda ba za ki kula ni ba, ni zan je in ce masa wai kin ce ba za ki zo ba." Rintse ido Zaira ta gami da sake wata kakkauran tsaki. "Ki je ki ce ina zuwa." Shi ma can ƙasar makogwaranta ta furta ta haɗa ranta don ba ta so Bingil ta san tana ma jin tsoron Nashwan ko wani abu. Bingil ta wani taɓa baki irin ni ne zaki na amsa mini magana ciki ciki kamar wata sarauniya. Ta taɓa baki. She was having that feeling of since you are not a celebrity, you can practice celebrity life with me. Ita ma tsakin ta ja ta kaɗa kanta ta yi waje tana turbuɗe turbuɗe. Sanin halin bakin bakircinta ya sa Zaira ta sauko da wuri cikin sauri ta bi bayanta. Kusan a tare ma suka isa falon, amma duk da haka bai hana ta gaya ma Hanadi cewa Zaira ta yi mata wani abu ba. Zaira kuwa tunda ta ga oganta na zaune Hanadi na tsaye a kanta, sauke kanta ƙasa cikin fargaba sosai. Ta ce, "Good, good day, sir." Ta ɗan kalli Hanadin ta ce, "Good day, ma." Ta yi gaisuwar da amma ta san ba ma amsa mata za su yi ba. Da wani irin muguwar siffar tsana Hanadi ke kallon ta ke ta wani daka mata tsawa tana ba da Bingil go ahead ta miƙo tarin kayan da suka tara a ƙasa a gefe. "Aikin me kike yi da ba za ki wanwanke Tablecloth ɗin nan ba. They look as filthy as your dress. Duk okay, they look as dirty as your dress. Duk duk manja manja. Da haka ne aka tantance tsaftar ki? Zaira ta kalli kayan cike da mamaki, a ranta ta ce, "I'm so sorry, ma. Jiya na wanke na goge su, ban sanya aka yi suka ɓaci da manjan ba." "Shut your mouth up," cikin tsawa ta faɗa sadda Nashwan ya ɗaga idanunsa ya kalli Zaira ɗin, sai kamar sai ma yanzu ya san da zuwanta a nan. "Oh, the palm kernel girl, da alama yarinya tana son wasa da manja." Ya dubi Hanadi ya ce, "Baby, please, kar ki sake min ihu a nan. Yarinya haka take. Ask her that's how she running my billion dollar meeting yesterday with this same stain. I think she is stupid." Ya watsa kalaman direct fuskar Zaira da nuna tsananta a muryarsa. Wani daɗi ne ya mamaye zuciyar Bingil, tana kifi-kifi da ido. Hanadi ta juyo gaban Zaira dramatically, walking like a monster queen. Tana wani rolling idanunta tana zuzzuƙa mata gima-giman harara. "Oh, you running his meeting?" Jikin Zaira ya sanyi a sanye ta ce, "Eh, kuskure na yi. I'm so sorry, ma." Wani ture ture ta tai ƙasa ta faɗi ta kifu da palms ɗinta, sa ƙafarta ta yi da sauri ta take hannunta da takalmi mai tsini. Tsaban zafi Zaira bata san ma sadda ta yi ƙara ba. "Don Allah ki yi haƙuri, it was my mistake. A kuskure ne na yi, I apologize, ma'am." Wani zafin fitar rai inda ta takan yake mata. Ji ta yi kamar ana tsagawa da wuƙa. Hanadi sai daɗa takawar ma take yi kamar bata da tausayi don bata da tausayin ɗan adam kwata-kwata a rayuwarta. Wani giggima kai sama take yi tana hura hanci cikin gigiwa da jin kanta, tana kankance idanu. "Abin da ya kawo ki kenan, ƙazanta?" Zaira tana hawaye sosai ta ce, "A'a." Zafi ya sa ta ciza labbanta. Hanadi ta yi kyam ta tsaya mata akan hannu da tsinin takalmin can ta dungure ta. "You bitch!" Ta kama fuskarta da alamar za ta wanka mata mari. Nashwan ya miƙe tsaye mata wani murɗaɗɗen kallon da bata gane kansa ba. Haka kawai ta ji ta ɗauke kafarta akan hannun Zaira. Cikin sauri Zaira ta ƙwace hannunta ta riƙe su tana hawaye. Ya ɗan limshe idanunsa kamar baya son gani, a hankali ya ce ma Hanadi, "Are you need to go now? Ba na son hayaniya, kin sani." Wani langaba kai wuya ta yi irin gata mai iko da namiji, tana wani jijjiga kanta tana yatsina irin ba ta son ya riƙa mata magana yar haka a gaban yaran nan. Ta rasa inda za ta sauke haushinta sai akan Zaira da ke kukanta a hankali. "Ke dala ki mana shiru, ba kya jin kina cika masa kunne ne? Will you get up, pack those things and go wash them? Ki je ki wanke su ki goge yanzu yanzun nan." Shi dai Nashwan yana ta lura da kowannen su. Zaira ta sunkuya riƙe da yatsanta, har yanzu bata ɗago kanta ba. Nan Bingil ta zuba mata kayan a gabanta a wulakance. Hawayenta ta share a hankali ta kwaso su ta miƙe ta yi waje. Hanadi ta bita da wani dogon tsaki. "Nash, baka ganin ya dace in kai ma Dad maganan nan? Kawai yarinyar nan ta samu wani wajen yayi yawa, samun wajen ta yayi, all because mom and grandma shusa ko a ganin ta ba za mu iya korarta ba ne da wannan ƙazantar nata, ai sai wani ciwo ya kama ka. Ni dai zan kira Daddy tab wallahi da sake." Ta ƙarshe magana seriously worry har tana turo baki gaba irin ba za ta iya haƙura ba. Bai ce mata uffan ba, ko kallonta ma bai ba. Ɗago kai ɗan daga nan shiru ta yi da ta lura cewa har ta gama surutun bai ɗago kansa ba, kuma ba komai yake ba. Kawai dai irin ka share mutum ba ka yi banza da shi, yana magana amma kamar ma ba da kai ake ɗin nan ba. Gashi ta gane Bingil tana recording ɗin komi a kwakwalwarta, tana bi tana kwakwafin yanayinsu da idanta sosai, don a gabansu Hanadi ba ƙaramin burga cewa take yar gaban goshin Nashwan take ba. Kullum sai ta gaya mata cewa ita babban mace ce, daga ta auri Nashwan za ta zamto future queen of the north. Ga mutane kuwa za a yi ta binta ana mata fadanci ana karrama ta. Ta ce musu za ta ma zarce uwarta Lady Jasmine iko a duniya, sabida BMF item karma namijinta ne. Kullum da hakan take burga ta buga ƙirji, feeding her guts and ego ego, amma abin samsam bai yi kama da yana kama hankalinsu ba. Ita kanta Bingil takan yi jimamin halayen madam ɗinta, a ce mace kullum ita ce ke diri akan namiji.
Ita dai tun da take gulma da munafincinta har yau ba ta da abu guda ɗaya wanda za ta iya kamawa a matsayin shaidar da ya nuna cewa Mr. Con yana son madam ɗinta. Banda tarin izza da ganin damarsa, me ma yake bazawa? Gwamma gwamma dai yakan barta ta zo sashen saga tsau nan kan baya ce komai. Bingil tana cikin zancen zucinta, Hanadi ta katse ta guntun manakisarta. "Bingil, ko ke ba za ki iya kulawa da nan ba? Karki kaki da gaki da tsafta, ga iya aiki. I just hate that Nash." Baka ce komai ba. Ya ɗau minti 5 sannan ya jiyo cikin wara mata idanunsa wanda suke kamar wanda ya gaji, quite slow and tight. Ya ja kamar ya ja ɗan ƙaramin tsaki ya ce, "Please get lost." Ta share shi cikin bakar naciya irin nata, ta yi nuni da Bingil. Na ce wannan ba taimaka ba, ita ce nake so tana kulawa da nan. I think she is better. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.